Shugaban Hamas Ismail Haniyeh na tattaunawa a Alkahira game da yaƙi a Gaza. Ƙasashen ƙetare sun ƙara matsa lamba domin dawo da takaitacciyar tsagaita wutar da Masar ta jagoranta a watan da ya gabata.
Israel has been continuing to resist any calls internationally for a
Wakiliyar BBC ta ce Isra'ila na ci gaba da watsi da buƙatar ƙasashe ta tsagaita wuta a Gaza. Ta ce burinta shine kawar da Hamas gaba ɗaya. Akwai alamun tsagaitawar don a shigar da kayan agaji kuma a samu damar sakin waɗanda aka yi garkuwa da su. Isra'ila ta ce a sanya mata da maza masu aikin tsaro cikin waɗanda za a sako a musayar fursunoni ta gaba. Falasɗinawan da aka kama da manyan laifuka na iya kasancewa cikin musayar. Wani wakili a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaidawa BBC cewar akwai yiwuwar Amurka haɗa wata ƙuri'a ta kira da a dakatar da yaƙi. Fararen hula da dama sun jikkata sakamakon lugudan wuta kan gine-gine a birnin Rafah da ke kudancin Gaza. An samu rahotannin mummunan rikici a kusa da Khan Yunis. Isra'ila ta sanar da yadda ta kai wa sama da wurare 300 hare-hare cikin sa'o'i 24. Haka ma rundunar sojan Isra'ilan ta ce an kashe dakarunta akalla 130 a lokacin arangamar da suke yi da mayaƙan Hamas. Sabuwar gwamnatin haɗin gwiwa a Poland ta sallami shugabannin kafafen yada labarai na gwamnati tare da naɗa sabbin shugabannin gudanarwa da za su jagoranci ayyuka nan take. Matakin ya biyo bayan amincewar Majalisar Dokokin ƙasar na aiki a kafafen yada labaran ƙasar ba tare da ɓangaranci ko son rai ba. Ƙuri'ar ta baiwa gomman 'yan jam'iyyar adawa damar samun mukamai a hedikwatar talabijin ɗin ƙasar. Shirin kawo canji a kafafen yada labaran Poland zai iya samun bore daga shugaban ƙasar Andrzej Duda. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai da Majalisar Ƙungiyar ta EU sun cimma yarjejeniyar yadda za su fuskanci kwararar 'yanci rani da masu neman mafaka.
Now we have agreed on migration and asylum. I'm so proud.
Kwamishiniyar cikin gida a ƙungiyar EU Ylva Johansson take cewa yanzu mun amince a batun masu ƙaura da neman mafaka. Ina alfahari da wannan ƙuduri mai tarihi. Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta iya magance matsalar da ta addabi al'ummarta. Yarjejeniyar ta ƙunshi kare ƙasashen da suka fi fuskantar shigar 'yanci rani da gaggawa wajen samar da takardun izinin zama a Turai ga waɗanda suka cancanta da kuma hanzarta wato mayar da waɗanda suke zaune ba bisa ƙa'ida ba. Ana gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokoki a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo duk da jinkirin kai kayan aiki a wasu sassa. An samu rahoton jinkirin isar kayan aiki a wasu wurare, lamarin da ya haifar da rikici saboda yadda mutane ke tururuwa don duba sunayensu, musamman a biranen Goma da Beni. A birnin Buniya an riƙa harba bindiga a sama domin tarwatsa masu zanga-zanga bayan an ɓata kayan zaɓe.
Because of the fresh fighting since October, 500.
Wakilin BBC ya ce saboda sabon rikicin da ya barke tun a watan Oktoba, mutane 500,000 ne aka tilastawa barin gidajensu kuma sun riga sun yi rijistar zaɓe. Shugaba Felix Tshisekedi na ƙoƙarin samun wa'adin mulki na biyu kuma yana fuskantar hamayya daga 'yan takara 18. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Zulaihat Abubakar Kibiya da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro daga rikicin Gaza da Isra'ila, inda Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare ta sama a zirin Gaza. Rahotanni kuma na cewa ana gwabza fada ta ƙasa a titunan kudancin birnin Khan Yunis. Jami'an lafiya a Gaza sun ce akalla mutane 11 aka kashe da tsakar dare. A ɓangare guda kuma, shugaban ƙungiyar Hamas ɗin Ismail Haniyeh yana birnin Alkahira na ƙasar Masar domin tattaunawa da jami'ai kan batun na Gaza. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kaddamar da hare-hare ta sama a kan wurare fiye da 300 a cikin sa'o'i 24. Ta kuma bayyana cewa 134 daga cikin sojojinta ne suka mutu lokacin hare-haren. A arewacin yankin, ƙungiyar ba da agaji ta yankin Falasɗinu Red Crescent ta ce dakarun Isra'ila sun yi wa cibiyar motocin ɗaukar marasa lafiyar ta a Jabaliya ƙawanya.
Sakataren harkokin wajen Amurka Lloyd Austin, wanda ke kan ziyartar matuƙa jirgin ruwan yaƙin Amurka na USS Gerald da aka girke akan tekun Bahar Rum, ya ce dole a baiwa yunkurin kai kayan agaji cikin Gaza fifiko.
What's important right now is that we focus on doing everything we can to get humanitarian assistance in to the Palestinians.
Ya ce abin da ke da muhimmanci a halin yanzu shine muna mayar da hankali wajen yin duk wani abu da za mu iya yi na ganin an kai kayan agajin jin kai zuwa ga Falasɗinawa. Mu yi duk abin da za mu yi wajen rage yawan adadin fararen hular da ake kashewa ko jikkatawa a fagen dagar. Kana mu yi duk abin da za mu yi wajen ganin tashin hankalin ya tsaya kawai a Gaza ne, kada mu bari ya bazu zuwa gagarumin yaƙi a faɗin yankin.
To a full-blown crisis across the region.
Shugaban ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh yana birnin Alkahira don tattaunawa da mahukuntan ƙasar Masar akan Gaza. Ziyarar tasa sabuwar alama ce ta yiwuwar sake zaman tattaunawa kan dawo da batun yarjejeniyar wucin gadi wacce ƙasar Masar ta taimaka wajen shiga tsakani a watan da ya gabata. An ba da rahoton cewa Isra'ila ta dage akan cewa dole a saka mata da tsofaffi da marasa lafiya mazan da ƙungiyar Hamas ta kwashe a ranar 7 ga watan Oktoba ta kuma yi garkuwa da su a cikin jerin fursunonin yaƙin da za a ƙara sakowa. Har ila yau, Falasɗinawan da ake tsare da su a gidan yarin Isra'ila kan aikata manyan laifuka na cikin waɗanda za a yi musaya da su. A yau ne dai ake sa ran kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a akan ƙudurin da aka jinkirta na dakatar da faɗan.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To bari shirin namu ya nufi Najeriya. Kimanin manyan janar na soji 113 ne suka yi ritaya a lokaci ɗaya, abin da ake wa kallon kamar rasa ƙwararru ne a fannin tsaro. Daga cikin manyan dakarun sojin da suka yi ritayar sun haɗa da masu mukamin janar guda ɗaya, janar 67 da kuma Manjo Janar 41. Wannan ritayar dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da ƙalubalen tsaro. Ga rahoton da Zabairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Wannan ritaya ta manyan hafsoshin soja har 113 a lokaci guda ta zo wa 'yan ƙasar da mamaki, kuma ana kallon ta a matsayin babban ƙalubale, musamman lokacin da ƙasar ke matuƙar buƙatar ƙwararru a fannin tsaro, duk kuwa da cewa abu ne da aka saba da shi a bisa al'ada. To koya masana ɓangaren na tsaro ke kallon wannan ritaya a lokaci ɗaya haka? Manjo Bashir Galma mai ritaya ƙwararre ne akan lamarin tsaro a Najeriya.
Kowane wata shida shida haka nan aka samu irin wannan retirement, sai mutane su dinga jin mamaki. Turan da mutum ya shiga Defense Academy, akwai ranar haihuwan mutum, ko ka kai shekara 55 ko kuma ka cika shekara 35 daga ranar da ka shiga ka fara training na officer. Idan mutum ya yi surviving, ya tsira, ya kai general din, don general din kashi kashi ne: akwai brigadier general, akwai major general, akwai lieutenant general, akwai general. To waɗansu lokacin tafiyan ya yi, soja ba su bata lokaci ba, a kuma canza ba zuwa irin canje-canje da ake a waɗansu wurare. Suna nan suna bibiya, lokacin na yi za a ba mutum notice. Kuma ba haka akan ce mutum ya tafi gaba ɗaya haka na ba, akan gaya ma mutum.
To ganin cewa irin Najeriya yanzu ana da buƙata da irin waɗannan manya-manyan jami'an sojoji, musamman ƙwarewar da suke da ita, shin hakan ba wani ƙalubale ba ne ga matsalar tsaron Najeriya?
Ba ƙalubale ba ne. Abin da yasa na ce maka haka, dole waɗansu za su taso maye gurbin su, dole su ma su shigo fili. Wannan ba wani abu ba ne, bai taɓa yadda ake tafiyar da abubuwan da ke faruwa akan ta'addanci na ko kaɗan.
Gwamnatin ƙasar ta sha bayyana ware miliyoyin naira a dukkan kasafin kuɗin kowace shekara domin yakar matsalar tsaro. Manjo Bashir Galan mai ritaya ya ce ai tonon gini ran zane, akwai matakai na tsaro da ya dace Najeriya ta yi amfani da su, amma ta yi watsi da su inda ta rungumi tsarin zamani.
Sojojin nan namu dai kana shagwabantar da su, ba mu son a shagwaba su da yawa akan maganan wayannan na'ura da kayan zamani na dame. In aka ci gaba da bari cewa na'ura za ta abu na, wato the best na'ura da ake nema shine human intelligence da mutum ɗan adam zai kawo maka, ko matafiyi ne, ko manomi ne a cikin daji, ko wani mai saran itace ne a cikin daji, zai zo ya ce maka na ga wani, na ga wayannan mutane a wuri kaza da lokaci kaza, ga inda suka nufa. To duk ya fi wata na'ura da take sama take hango wani abu kawai tana ganin mutane a kasa suna movement ne, ba bai tabbatar ba da ganin shi ido da ido ba. Bayanai wanda ɗan adam mai ƙwaƙwalwa da ido shi ya gani, ya ji ya gani, ya zo ya ga maka, iyakan naka ka ƙara tantancewa ka tabbatar. Sai ga shi na 'yan ta'adda su suna amfani da human intelligence har yafi na jami'an tsaro, domin wayannan mutane da ake kira informant ɗin ai human intelligence ne suke musu. To ya fi cewa a kashe wani kuɗi wai a ba su bindiga su je cikin daji ana atabu, ana ji musu ciwo ko ana kashe su.
An dai karama wasu daga manyan hafsoshin tsaro da suka yi ritaya da suka hada da Janar Lucky Irabor da Laftanar Janar Faruku Yahaya da kuma Manjo Janar Samuel Adebayo. Dakarun sojin Najeriya sun yi suna wajen wanzar da zaman lafiya a ƙasashen duniya da dama.
Kuma ƙasar ta daɗe tana fuskantar ƙalubalen tsaro, musamman a shiyar arewa da suka haɗa da farmakin 'yan fashin daji da a galibin lokuta kan kashe mutane tare da ɗora musu haraji da kuma satar jama'a domin neman kuɗin fansa. Zubairu Ahmad Kasrawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna.